Wannan shine kaset ɗinmu na 16 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al-Mukhtasar al-Mufidu fi Dalail Aqsam at-Tauhidi, littafin Fadilatu Sheikh Abdulrazzaq ibn Muhsin al-Badri alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan ba a manta ba, kafin na tafiya mun tsaya a cikin babin min al-azkari wad-da'awati al-jami'ati li aqsam at-tauhidi. Aga ne? Mun yi muqaddima game da tasirin da addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke da shi wajen tabbatar da tauhidi da aqida. Mafi yawanci addu'o'in da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna ƙara tabbatar da kaɗaituwar Allah da rububiyarsa da uluhiyarsa da kuma asma'ihi wa sifatihi. Wannan yasa zaka ga wata addu'ar babu ma roƙon abin da kai kake buƙata a gurin Allah ya biya maka, amma in ka yi ta sai ka dinga samun biyan buƙata. Wato baka ayyana sunan abin da kake so Allah ya ma ba, amma kuma in kana yin ta kuma sai ka ga bukatunka na biya, harkokinka na warwarewa. Me ya jawo wannan? Saboda tsantsar tauhidin da ke cikin waɗannan addu'o'i. Kamar idan ka ɗauki la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ba abin da ka roƙa a cikin wannan addu'a. Tsantsar abin da kai shine ta Allah da kuma jingina wa Allah bauta, sannan ka jingina masa sunansa tsarkakakke wanda shine Allah, wanda ya fi kowanne daraja daga cikin sunayen shi. Sannan ka jingina masa rububiyya da kace lahul mulku wa lahul hamdu, mulki mallakar Allah ne, godiya ma ta Allah ce. Kaga a cikin wannan addu'ar akwai tauhidul uluhiyya, akwai rububiyya, akwai al-asma' wa sifat. To sai kaga ba wani abu da kace Allah ba ni kaza a cikin addu'ar, amma in kai ta sai ka ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu darajoji guda biyar da za a yi maka, ko ma guda shida ko sama da haka ma, wanda suke ɗan adam kowanne musulmi yana buƙatar wannan, kuma baka roƙi hakan a ciki ba. Ban gane ko kun gane ba. Baka roƙi hakan a ciki ba, amma za a baka. Me yasa za a baka? Saboda tauhidin da ke cikin addu'a. An gane? To shine malam yake ta mana muqaddima, ya mana muqaddima akan tasirin da addu'o'i suke da shi game da ainihin wato jaddada tauhidi, musamman waɗannan tauhidi guda uku wanda dama a kansu malam ya rubuta wannan littafi. Saboda akwai wasu asnaful mubtadi'a, wasu rassa na yan bid'a da suke inkarin waɗannan tauhidi guda uku cewa kwata-kwata ma babu su a cikin Alƙur'ani, kwata-kwata babu su a sunnar manzon Allah. To in ba ku manta ba dai mun yi babi musamman al-ayatul lati dhukira fiha aqsamut tauhidi thalatha, ayoyin da aka ambaci kashe-kashen tauhidin nan guda uku a ciki. Mun kawo duka ayoyin, wata ayar ta ɗauki tauhidul uluhiyya, wata ta ɗauki tauhidul rububiyya, wata ta ɗauki tauhidul asma, wata kuma ta dunkule tauhidul uluhiyya da rububiyya da asma'u wa sifat ɗin gaba ɗaya. Duk malami yake ƙoƙarin mana ya nuna mana cewa Qur'ani fa shi ya zo da maganar tauhidul uluhiyya da rububiyya da al-asma'u was sifat. Allah ya dacar da mu. To bari mu karanta koda addu'a guda biyu, sannan sai in ɗan yi jawabi, sannan sai mu barwa wasu bayan Allah fagen domin su ƙarasa mana. Zan ma ɗan yi ne saboda a san cewa mun dawo, a sauran wanda ake karatu da su su tabbata cewa an dawo karatu insha Allah. Ba dan haka ba ma gaskiya da ban so na yi karatu ba, na so a ce a su Malam Abdul Mannan da su Malam Abubakar su ya kamata su riƙe mana majalisin ayo. Amma muna masu neman agaji da taimakon Allah sai mu ce an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: سيد الاستغفار أن تقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة، ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. رواه البخاري. Daga Shaddadu dan Aus, Allah ya haɗa mu da Shaddadu a Jannatul Firdaus, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce sayyidul istighfar, shugaban istighfarin duniya da lahira gaba ɗaya, an taqula shine mutum ya buɗu baki ya ce, wato ita kanta istighfari tana da shugabanta. Saboda me? Saboda muhimmancin ta yasa tana ma da shugaba. Saboda istighfari a rayuwa ba ƙaramin alheri ba ne. Istighfari yana kawo alkhairai da yawa. Istighfari yana kawo rahamar Allah. Istighfari yana ba da aljanna. Istighfari yana saita dan adam. Istighfari yana ba da kuɗi. Istighfari yana warware matsaloli duka. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya daga cikin nau'ukan istighfari akwai wacce take shugaba ce. Idan ka yi ta to ta zama dafa duka, wato ita ta wadatar ma daga sauran. In ka yi ta to ko baka yi sauran ba baka da matsala. Ina fata an gane. Idan kuma ka yi wasu daga ciki sannan daga baya ka zo ka yi ta, ita ma wannan babu laifi. Ina fata an fahimta. Amma dai in ita kaɗai ka samu ka yi a yini baka yi sauran ba, baka da matsala hatta a gurin Allah. To shine manzo Allah ya ce shugabar istighfarin duniya da lahira gaba ɗaya shine ka ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne mahaliccina, Allah kai ne ubangijina, kai ka halicce ni. Na fata an fahimta. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. To kana tabbatar da wannan ayar cewa ya Allah kai ne mahaliccina, kai ne ubangijina. La ilaha illa anta, ba wanda ya cancanta abautawa sai kai. Kaga a nan kana ƙara tsantsanta bauta ga Allah. A cikin wannan jumloli guda biyu ka tabbatar da tauhidul uluhiyya kuma ka tabbatar da tauhidul rububiyya. Na fata an fahimta. Tauhidul rububiyya shine jingina wa Allah ayyukansa, cewa shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi kuma yake juya halitta. Tauhidul uluhiyya shine yarda cewa ba wanda ya cancanta abautawa sai waye? Sai Allah. To kaga a cikin wannan jumlolin guda biyu rak ka tabbatarwa da Allah waɗannan tauhidin guda biyu. Khalaqtani, Allah kai ka halicce ni, har yanzu dai tauhidul rububiyya ne ana. Wa ana abduka, kuma ni bawanka ne, nan kuma tauhidul uluhiyya. Ka gani ko? Kaga wannan shi yake nuna mana irin yadda addu'o'in Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke jaddada tauhidi a cikin zukatan mutane. Kuma wannan yasa ko da baka roki wani abu a gurin Allah ba sai ka samu biyan buƙata saboda ƙarfin tauhidin da ke cikin addu'o'in. Ina fata an gane. Wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, ya Allah ina nan akan alƙawarinka da kuma abin da na yi ɗebo daga gurinka na yarda na amince zan yi gwargwadon iyawata, gwargwadon ƙarfi da ƙaƙa da ka bani, gwargwadon an hore mun da kai na lafiya da lokaci da kuma ƙarfin imani na. To ina nan akan haka gwargwadon iyawata. Da Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tum, ko ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya. Idan tsoron Allahnka ya isa ya kai ka za ka iya tashi cikin dare kai nafila raka'a 13, to wani kuma tsoron Allahnsa raka'a biyu zai yi da wuturin ƙwaya ɗaya, ko ba haka ba ne? Ina fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To in kai tsoron Allah ka zaka iya zama zama ɗaya ka karanta izu 10, wani kuma iya abin da zai iya yi cikin tsoron Allah sa shine ya karanta shafi 3. Kawai abin da ake buƙata da wanda ya karanta izu 10 a zama ɗaya da wanda ya karanta shafi 3 a zama ɗaya, ya zama dukkan su wa suke nufi? Allah. Amma in aka samu akasi, mai izu 10 ba Allah yake nufi ba, wallahi mai shafi 3 sai mai tafi aljanna ya bar mai izu 10 a wuta. Shine kawai buƙatar duk abin da zai yiwu ko za ka yi, ya zamto Allah ka nufa da abin kuma shi kake buƙata ya baka lada. Allah baya kallon girman aikin, ko baya kallon kyawun aikin, ko baya kallon kawa da ado na aikin. Abinda kawai Allah yake dubawa shine zukatanku. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila Har zuwa ƙarshe, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah yana duba aikin a bisa tsarin wa kuka yi, sannan zuciyarku kuma wa ta kudirce lokacin yin. Ban gane ko kun fahimta ba. To in Allah ya fahimci aikin da kuka yi kun yi bisa tsarin da Allah ya ce a yi ko yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, to shikenan. Sannan kuma zuciyarku ta yarda Allah take nema ya bata lada, to shikenan sai kaga aiki ya samu shiga a gurin Allah. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? To shine fattaqullaha masata'tu. To dan haka kowa zai yi gwargwadon iyawarsa ne. Yasa cikin hadisi annabi yake cewa alaikum bima tutiquna. In za ku yi aiki ku ɗauki wanda za ku iya, fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah bai kosawa da rubuta muku lada sai ko kun kosa da yawan ibada. Ya ba wa ɗaya daga cikin sahabbansa shawara, ya ce la takun mithla fulani, kar ka zama kamar wani, kana yaqumul layla fataraka qiyamal layli. Da yana tashi cikin dare ya qiyamul layli, to sai ya ɗebi abin da yawa daga ƙarshe sai ya watsar. Yace dan haka kai kar ka zama kamar shi. Ina fata ana ganewa. Kar ka biyo wasu ƙarfin imanin su daban ya fi naka, ka tsaya iya abin da Allah ya sa ka kana da wannan ƙarfin na imani. Ina fata an fahimta. Baka ta Imamun Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal ba yanda aka yi? Ka san Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi karatu a gurin Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i ma ya karatu a gurin Imamu Ahmad ibn Hanbal. Malaman juna ne kuma ɗaliban juna ne. Ba wani abu sai Ahlus sunnati wal jama'a. Allah ya ji kan maza wallahi. An gane? To lokacin da aka zo qadiyar khalqul Qur'an, halittar Qur'ani, to sai zanto shi Imamu Shafi'i da aka kamo shi aka duka shi, to sai ya tauriya. Me ake kira da tauriya da Hausa shine wato sai yayi bagaye ne za a ce, ko ya dai yi wayo ya dabara. Yace sarki, ya ce na'am, ya ce tsaya ka ji, ya ce ina jin ka, ya ce kai ba Qur'ani ba, ya ce kaga At-Taura, kaga Zabura, kaga Injila, kaga Suhufi Ibrahim wa Musa, kaga Qur'ani, ya ce gaba ɗaya waɗannan biyar ɗin, gaba ɗaya waɗannan biyar ɗin halittar waye? Halittar Allah ne. Yace yawa, ya da ku, ya da ku. Sai ya samu sai aka rabu da shi. Imam Ahmad ya ce ni kan na rantse da Allah ba zan yi wata tauriya ba. Ina fata an fahimta. Yace babu. Imam Shafi'i fa ba ya ce Qur'ani halitta ba ne, ina so ku gane, dabara yayi. Wato ba yana nufin da Qur'ani da Injila da Zabura halittar menene ba. Abin da yake nufi shine yatsun sannan guda nawa. To amma da ke gaurakai ne sai ba su gane ba. Shi dai yayi dabara da zai samu ya kuɓuta a daina dukan shi. Ba shi kenan ba. Kai ma iya imanin ka kenan, ka sai inda zaka ka gudu billahi lazi. Baka ji abin da jika malam ya faɗa ba. Yace gudu wani lokacin shi ma yana zama sunna. Billahi lazi in kai yan bid'a suka rutsa ka, ka ba da hujja suka iya da ka ja hadisi suka ce kai su hadisi ma ba su yarda da shi ba, irin yan kala kato ɗin nan ne. To ka san wata dabara da zaka yi ka zille ka bar gurin. A kai ga bid'a kuma dan bid'a ya dake ka, ai ya maka bi babu. Ga kiyayyar manzon Allah kuma ya dake ka. A ya dake dai dan uwansa dan bid'a amma ban da kai. Ina fata an gane. To shine Imamu Shafi'i sai ya wannan, shi ko Imamu Ahmad sai ya ki, yace wallahi ina nan Qur'ani ba halittar Allah ba ne, Qur'ani maganar Allah ne. To me ya faru? Suka masa iya abin da za su yi masa har zuwa lokacin da wannan sarki ya mutu, ɗansa ya zama sarki a bayansa. To dama shi yasa aka ce ku ci gaba da karantar da sunna, in sun ki ɗauka to ku sani kuna da wakilai a cikin gidajensu. Ina fata ana fahimtar. ‘Ya'yansu da matansu da ƙannansu da yayinsu da baffaninsu suna nan riƙe da sunnar Annabi Muhammadu. In su sun ƙi, wallahi kuna da wakilai a cikin matansu, kuna da wakilan sunna a cikin ‘ya'yansu, kuna da wakilan sunna a cikin ƙannansu da baffaninsu da yayinsu. Da haka kar ku damu, su kasu yi. Ina fata an gane. To sarkin nan yana hawa shi a hi Ahlus sunna ne ba a sani ba, yana ta lallaba mutane. Uban yana rasuwa sai aka ce to ai ga wannan yaron yana da ladabi, ashe yayi likimo ne, Ahlus sunna ne. Haka ake so kai ta tafiya da su suna ta kwarzabar ka a office.
Har sai ka zama shugaban ministirin gaba ɗaya. Sai su gane cewa a sun raini kunamar da za ta sassara su, billahi lazi. Ashe kai sunna kake yi, kar ka yadda kai rashin kunya, kai ta bi a hankali sai an mai da kai kai ne shugaban gurin, sai ka fito da asalin shakalinka, sai su gane la ilaha illallah, ashe yaron nan duk likimo yake mana. Ina fata an fahimci magana. To shine sarki ya zo ya hau, yana hawa sai ya ce wannan dattijan da kuka ɗaure shi a sunto min shi. Sarki ya yi magana, ba dole ku sunto shi ba. Aka fito da Imamu Ahmad, ya ce aka algafa ta malam, ni me matsalar ne? Ya ce kawai ni na ce Qur'ani ba halitta ba ne, maganar Allah ne. Ya ce to yanzu me kake so a yi? Ya ce abin da nake so a yi shine a kira malaman su, ni ma a kira ni, mu zo mu zauna. Sarki ya haɗa mana zama a fada, kowa ya kawo dalil. Muƙabala fa ba yau aka sa aka fara ta ba fa. Shi yasa yadda wallahi tallahi aka ƙure Abdul Jabbar ko to masussuka ku jira shi. Na rantsi da Allah yadda ake sussuka gero sai sunnar annabi ta sussuka makera abin nan masussuka wallahi. Ku jira lokaci, ku jira lokaci. Ba ya je ya lallaba ya haɗa kai da waɗancan yan bid'ar ba, yana so su hadda coci ma ya tafi, duk ya gama kewaye kewaye. Wallahi sai an zauna. Ina shehu mai hankaka, kai ma sai an zauna, za ka dawo, ba guduwa kai ba, wallahi sai ka dawo. Ina fata an fahimta. Ina shehu mai raƙumi Alkarmawi, za a karmayo ka billahi lazi. Yawwa, tunda kuka ce sai an ci tsaye malam Lawal, kuma aka ci tsaye shi, ya fitar da sunna daga kunya, ya fitar da ahlus sunna daga kunya. Na rantsi da Allah kuma sai kun zo ko ku fitar da bid'ar ku daga kunya ko kuma ku kunyata ta wallahi. Saboda haka gwamnan Kano, ka ji da kyau wannan saƙon mu ne. Tunda kuka gurfanar da malam Lawal, na rantsi da Allah sai an gurfanar da Karmawi, sai an gurfanar da malam mai hankaka. Ba za mu yadda ba. Saboda haka muƙabala kar ku ɗauka wai an daina, tun zamanin sahabbai ake yi, tun zamanin tabi'ai ake yi. Yace a kira malaman su su zo mu zauna. Aka share awa kusan 18 ana bugawa, sanda Imamu Ahmad ya kifar da waɗannan 'yan iskan gaba ɗaya. Daga ƙarshe aka ce to wannan bawan Allah tun da ya fi ku gaskiya, kun kagara kara abin da kuke ikirari, dan me yasa za a ci gaba da ɗaure shi? Da aka yi ce a sake shi. To muhallin shahid da nake so in zo, muna magana ne akan ka ji tsoron Allah gwargwadon iyawarka. To sai ya je yayi wa Imamu Shafi'i sallama. Imamu Shafi'i ya fito suka gaisa, ya ce haba algafa ta malam, ya ce haba algafa ta malam, ni ina ga a garin nan ba wanda zai tsaya ya taya ni faɗa da waɗannan mutanen, ya tsaya ya jajirce sai kai akramakallahu, kuma ni a matsayin ɗalibi kuma sannan in fika haƙuri, in fika jajircewa. Ya ce a'a Malam Ahmadu, ya ce ni kaga jikina ɗan tsamurmur ne, wallahi ba zan iya jure duka ba. Ya ce kai kaga kana ɗan ƙiba, kana ɗan gwaɗi gwaɗi, kasu da kasu da kasu bari. Ya ce amma ni aka kwana ana duka na ƙarshen da gobe ku zo ku ɗauki gawata. Ya ce yasa na lallaɓa na samu na zille saboda kana samu matsala. Da fata an fahimci magana. Ma'ana Imamu Shafi'i ya yi iya mai abinda zai iya yi ne. Ya haka ne ko ba haka ba? Shi ko Imamu Ahmad yana da ƙarfin da zai tsaya har sai ya tsayaratar da wannan aƙidar. Haka ne ko ba haka ba? Shi ma Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi a aljanna, ba wai ya yarda da cewa halitta ba ne ba ko kaɗan. Kun ji mun faɗa muku cewa tauri yayi, haka ne ko ba haka ba? Shi ko Imamu Ahmad ya ce shi dai yadda ya ɗauko dakon wannan aƙidar da yadda ake gwagwagwa da shi, ya ce wallahi ko tauriya ba zai ba, dan bai san me zai bar wa 'yan baya ba. Da haka gara in mutuwa zai yi ya mutu akan wannan aƙidar, wallahi ba zai yi koda dabara da hikima ba, ba zai yi ba. Allah ya samu dace. Wannan dai dan misali ne kawai muka buga. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga sharrin abin da na aikata. Abu laka bi ni'matika alayya, kuma ina i'tirafi da ni'imar da kai a kaina. Duk wani dan adam da kake gani, Allah yana da ni'imominsa a kansa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka ce za ku kididdige ni'imomin da Allah yayi akan kuma, wallahi ba ku isa ku kididdige su ba. Ina fata an fahimta. Yawwa. Alam tara ila alladhina, ko haka ne farkon ayar ko? Baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha Fa bi'sal qarar. Wa abu'u laka bi ni'ma bi dhanbi, sannan ina i'tirafi, ina bayyanawa cewa na yi sako ya Allah, na yi sako ya Allah. Wato al-i'tirafu bi dhanbi shi ana so ne a yi tun daga nan duniya kuma ka tuba. Amma idan aka je waccar ayar fa atarafu bi dhunubihim fasuqan li ashabil jahim, to wannan fa bala'i ne. In dai sai a lahira ne zaka yi da kai mai laifi ne, to ai matsala ta ɓaci, lamari ya ɓaci. Da haka ana so ne daga nan duniya ka yadda kana wa Allah ba daidai ba, kuma ka ɗauki matakin me shikenan. To wannan shine al-i'tiraf bi dhanbi fi dunya, fawaiduhu, fa'idar da yake cikin sa da alherin da ke cikin sa. Allah bai san taurin kai. Kun san ko a nan duniya ba abin da yake bakanta wa mutum rai kamar kaimar ba daidai ba, ya zo kuma yana maka magana akan kayi ba daidai ba, kuma ka kafe cewa kai akan daidai kake. Wani ba daidai din ba ma heta ba ta bata mara rai ba, amma musun da kake cewa kai ba kai ba sai ta basa masa rai. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Wannan ko ga dan adam ne. To Allah yana so kai ba daidai ba, eh, ka ce to kai ba daidai ba, kawai kana buƙatar yafiyar Allah. Sai Allah ya ce to tunda ya yarda yayi ba daidai ba kuma ya yarda da ba daidan ba, to ku ce mun yafe masa. Haka yanzu ko a kotu ne daga an tsaye da kai sai ka ce alkali kar a tsaya ɓata lokaci ranka ya daɗe, duk abubuwan nan da ake zargi na na aikata su, kawai ina neman sassauci daga gurin Allah, sa'an nan ina neman sassauci daga gurin alkali. Sai kaga alkali ya sunkuya yana ta haka, yana ta haka, yana ta haka. Can an jima ya dago kai ya ce to alhamdulillah, tun da shi wanda ake tuhuma da laifi ya tabbatar da laifinsa, bai wahalar da kotu ba, to da an tsaya inda ga hukuncinsa taron miliyan 2 da nan da ko zaɓin zaman gidan yari shekara 8. To amma yanzu taron 150,000 ce ko kuma sati guda a gidan yari. Kagan kana son kuɗin ka ma sai ka je kawai ka ɗauko darasi kawai. Sai ka ce to ranka ya daɗe ba zan biya kuɗin ba, zan je ɗan ɗauko darasi na sati ɗaya. Wallahi tallahi kawai sai ka je kai training na sati ɗaya, wallahi ka ɗan ci gabza na sati ɗaya, a ɗan yi maka wannan talge da wannan miyar kuka wanda ko gishiri mai kyau babu, a ɗan yafa ma ita na sati ɗaya. Kaga in ka fito zaka ƙara saita rayuwarka. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya shirye da mu. Wannan misali ne kawai muke bugawa. To shi yasa cewa da kai wa abu'u laka bi dhanbi, ina ƙara tabbatarwa da cewa na yi laifi ya Allah, ina itirafi da laifi na, faghfir li, Allah ka gafarta mun, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba wanda ke gafarta zunubai in ba kai ba. Ina fata an fahimci magana. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, marawaici ya ce, wa man qalaha minan nahari muqinan biha, duk wanda ya karanta wannan addu'ar da rana yana mai sakankancewa da ita. Me yasa annabi ya ce yana mai sakankancewa da ita? Saboda ai na faɗa muku kusan kaso 80 cikin 100 na wannan addu'ar tauhidul uluhiyya ne da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. To kaga idan ka yadda da duk abin da kake faɗa, zuciyarka ta yadda ba wanda ya cancanta abautawa sai Allah, ba wanda ke kashewa da rayawa da azurtawa da talautawa sai Allah, ba wanda yake da sunaye tsarkakakku in ba Allah ba. Kaga ka yadda da wannan tauhidan guda uku wanda ta kunshe su gaba ɗaya. To annabi Muhammadu ya ce idan ka karanta kana mai sakankan cewa ka he ka mutu, famata min yaumihi qabla an yumsi, sai mutum ya mutu kafin yamma ta yi, fa huwa min ahli jannati. Annabi Muhammadu ya ce wannan mutumin dan aljanna ne. Ina fata kuna fahimtar magana. Dan haka kaga kenan sai ka riƙe ta gam, in gari ya waye da rana, in ji manzon Allah, kar ka yadda baka karanta wannan addu'ar ba. Ina fata an fahimta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shikenan ka gama. Abinda kadai zai hana ka shiga aljanna abu biyu. Na farko, ko dai ka karanta ta baka da yaƙini, baka sa ta a ranka yadda annabi Muhammadu ya faɗa ba, to wannan zai hana ka shiga aljanna. Na biyu, ko kuma ka yarda da hakan amma kuma sai Allah bai kashe ka a wannan wunin ba, to mutuwa ta ma buƙulu. Ina fata an fahimta. Ta hana ka tafiya aljanna. Amma in ka sakankance da ita kuma Allah ya taimake ka ka mutu a wannan yinin, annabi Muhammadu ya ce kai dan ina ne? Shikenan aljanna. Amma duk bafulatanin da ya ce aljanna wala shakka ba a irin wannan ba, To ko kargo ne shi, billahi lazi sai ya amsa kwairi a gaban Allah. Ai ka san kargo ai ko? Karewar fulatanci, ka san hi ganyen kargo, kana zuwa ta kusa da hi in ka wuce sai ya ce maka kwasa, ya ambata sunan nonon shanu. Ina fata an fahimta. To wallahi ko kargo ne kai kana cewa wai aljanna wala shakka, aljanna wala shakka, ba wani wala shakka wallahi. A nan ne ake aljanna wala shakka. In ba a irin wannan ba kace aljanna wala shakka, sai ka kawo dalili. Ina fata kun fahimci magana. To sai ya sake cewa wa man qala min al-layl, wanda kuma ya karanta wannan addu'ar da daddare, wa huwa muqinun biha, yana mai sakankancewa da ita, fa mata qabla an yusbiha, sai ya rasu kafin asuba ta yi ko kafin gari ya waye, fa huwa min ahli jannati, shi ma dan aljanna ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ainihin wato fitar da shi a nambar hadisi na 6300 da ƙwaya, a na 2300 da ƙwaya biyu. Allah madaukakin sarki, a na 6300 da ƙwaya shida. Allah ya haɗa mu da Imam Bukhari a Jannatul Firdaus. Dan uwa, da na ce addu'a biyu zan karanta, amma na ɗan yi dogon sharhi har yayi yawa gaskiya. Dan haka ita kaɗai wannan za mu karanta a yau. Da za mu gayyaci Malam Abdul Mannan Mahmud Shira ya zo ya cike mana wannan majalisi da guzuri da yake tafi mana da shi. Kamar yadda kuka sani, Malam Abdul Mannan ba bako ba ne a wannan masallaci da kuma wannan majalisi namu. Yakan zo mana ziyara Gombe, musamman ya zo dan ya gaishe mu ma, ba wai muran program ya taso ba. Ya za zuwa don ya gaishe mu, kuma yakan zo don sada zumunci. Wani lokaci kuma wasu program sukan taso, ko mu mu gayyato shi, ko kuma wasu bayan Allah a nan gari su gayyace shi. Don haka ya zo jiya, ya fi khutuba a nan. Ga wanda suka zo sallar Juma'a jiya a nan, sun shaida ya yi khutuba mai fa'ida ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Zai mana tsokaci akalla ko da na minti 20, sai Malam Abubakar Albani sai ya cika ta majalisin insha Allah ta'ala. Malam Abdulmanan, faltatafaddal mashkuran masruran ma'juran insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda cikin kaddarawarsa da ganin damansa da amincewarsa ya nuna mana wannan lokaci inda muka ziyarci wannan majalisi mai albarka, majalisin babban malaminmu a Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, hafizahullahu ta'ala. Babu shakka, kamar yadda abu ne sananne tun tsawon lokaci, domin bana mantawa tun darasin farko da malam yayi akan littafin La Ilaha Illallah, yayi bayani cewa ya ware ranar Asabar don karantar da aqida. Yayi bayani in dai shine zai sa majalisin Asabar, to majalisin aqida ne. To kuma bayan an kammala shi, ga wannan littafi na Al-Mukhtasar Al-Mufid fi bayani dalail aqsam tauhid na Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr, wanda shi ma yana mana bayani ne akan aqida. To abin da yake son ja hankalinmu akai shine, musamman mu Ahlus sunna, mu sani cewa muna da ƙalubale mai tarin yawa. Na farko dai, Ahlus sunna bayi da wani uzuri a gaban Allah in bai yi sunna ba. Duk wani Ahlus sunna ya ci amanar Allah, ya ci amanar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in har yayi sakaci da sunna, bai riko da sunna ba. Abu na farko da ya zama wajibi akan dukkanin mutum, kowane ne shi, ya kiyaye tsakanin shi da Allah shine ba mu aqidarsa muhimmanci, ya kiyaye aqidarsa. Wannan shi yasa za mu ga littattafan da ake karantar da mu a karatuttukan mu na gida, malam mai ahlari abu na farko da ya fara mana da shi shine awwalu ma yajibu ala al-mukallafi, sai ce me? Tashihu imani. Mafi girma abin da ya zama wajibi akan baligi shine ya inganta imaninsa. Inganta imanin nan kuma shine gyara aqida, shine inganta imani, shine ka gyara aqidanka, ka inganta aqidanka. Domin idan baka da aqida, to baka da musulunci kenan, baka da addini kenan. Saboda aqida ita ce za ta bambance maka tsakanin musuluncin ƙarya da musuluncin gaskiya. Aqida ce za ta bambance maka shi. To mafi girma kuma a cikin aqidan nan shine kadaita Allah da bauta, yarda da kadaitakan Allah.
Cewa Allah shine kadai ya cancanta a bauta masa, babu wani koma bayan Allah da yake da haƙƙin a bauta mishi, sawa'un wannan koma bayan Allah annabi ne, manzo ne, mala'ika ne, ko wani salihin baya, ko wani salihin bawa, ko wane ne shi, in dai ba Allah ba ne shi, to haƙƙin bauta ba nashi ba ne. Idan kuma aka ɗauki haƙƙin bauta aka bashi, to an yi zalunci, saboda an ɗauki abu an ajiye shi a inda ba muhallinsa ba. Wannan shi yasa za mu ga wallahi mafiya yawan addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga ko dai suna tabbatar da tauhidi ko kuma suna kore shirka. Mafiya yawa. Yanzu mun ɗauki wannan addu'ar da malai karanta mana yanzu, Allahumma anta rabbi, kaga tabbatar da tauhidi da farko kenan. To ba zallan itirafin cewa anta rabbi ba, dan ka tsaya a nan ka itirafi da irin na kafirai kenan, sai kana da la ilaha illa anta. Kaga wannan shine tauhidi mafi muhimmanci. Bayan ka yadda cewa Allah shi ya halicce ka shi kadai, to yarda kuma ka gamsu cewa zaka bauta mishi shi kadai, wannan shine mafi muhimmanci, shine mafi muhimmanci. Daga cikin addu'o'in manzo Allah yana yawan faɗi, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Mafi yawan addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a nuna maka cewa Allah shine kadai abun bauta. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a, manzon Allah ba abun bauta ba ne. Manzon Allah ba a bauta mishi, ba a roƙonsa, ba a kiran sunan shi an shiga masifa, ba a roƙonsa istighfari ko gafara, ko a roƙe shi wata buƙata ta duniya ko ta lahira. Duk wata buƙata ta duniya ko ta lahira to ana roƙon Allah ne. Illa iyaka in manzon Allah na raye to akan kama kafa da addu'ansa don a isa zuwa wajen Allah. Shine ai Allah yake cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul. Kaga bai ce wa ghafara lahumur rasul ba, sai ce in sun zalunci kawunan su, su zo su roki gafaran Allah, manzon Allah ma ya roƙa musu gafara. Ma'ana ba wai manzon Allah ya yafe musu ba, domin wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubai in ba Allah ba. Manzon Allah ma ba ya yafe zunubai, manzon Allah da kanshi ba ya gafarta zunubai alaihi salatu wassalam. Shi yasa da sayyidina Abubakar ya tambaye shi ya ce wace addu'a zan dinga yi a cikin sujjada ta don in samu gafaran Allah? Inda yana gafarta zunubai sai ce ba kana abokina, je kana yafe maka. Amma sai ya koya mishi addu'a, sai ce kace Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. So inda yana gafarta zunubai sai ce aba kana abokin manzo Allah kuma kai je kada Allah ya yafe maka. Kaga wannan ya nuna cewa haƙƙin gafarta zunubai haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Shi yasa Allah ya gafarta ma shehin musulunci Ibn al-Qayyim a cikin nuniyansa yayi wasu baitoci dan ya ware maka haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ar-rabbu rabbun war rasulu fa abduhu haqqun wa laysa lana ilahun Thani. Allah Ubangiji ne, manzon Allah kuma bawansa ne, bamu da wani abun bauta na biyu, bamu da abun bauta na biyu. Da ya jero bayani yazo ya ce lillahi abdun wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Ay lillahi haqqun la yakunu li ghairihi. Allah yana da wasu haƙoƙi wadda ba wanda ya cancanci wannan haƙƙi in ba Allah ba. Wa li abdihi haqqun huma haqqani. Sannan bawan Allah ma yana da haƙƙi, haƙoƙi ne guda biyu, haƙƙin Allah da haƙƙin bayi. La taj'al al haqqaini haqqan wahidan. Kar ka sanya haƙoƙin guda biyu ka dunkule su zama abu ɗaya, min ghairi tamyizin wala furqani. Dole ka bambanta su, dole ka rarraba. Dan ai ko dan bid'a da yake cewa wai da Allah da Annabi ɗaya ne, ya yadda cewa akwai inda sunan Allah na iya hawa, sunan manzo Allah baya hawa. Duk yawan istighfarin da dan bid'a ke cewa ina istighfari, ka taba jin ya zo ya ce astaghfirur rasula? Ka taba jin ya ce subhana rasulillahi? Ya ashe ya yadda nan sunan Allah ne kadai ke hawa, sunan manzo Allah fa bai hawa wajen shi a karan kansa. To in kuma Allah da Annabi ɗaya ne, to dole inda aka sa sunan Allah to sunan manzo Allah zai iya hawa. Amma in har ka yadda akwai inda sunan Allah na hawa, sunan manzon Allah baya hawa, to ya nuna kenan kai da karan kanka ka yadda Allah daban manzon Allah daban, ba dai suke ba. Illa iyaka wajibi ne akan dukkan musulmi ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya girmama shi, ya karrama shi, ya kaunace shi, ya kuma fifita shiriyansa da maganganunsa akan komai. To yanzu kaga da kalubalen miyagun aƙidu suka yi yawa, ɓangarorin bid'a suka yi yawa, yadda zaka gane sunna ita ce hanyar tsira. Yau an wayi gari da 'yan Tijjaniya, da 'yan Qadiriyya, da 'yan Shi'a, da 'yan Ƙalaƙato, 'yan tatsine tsinannu kenan, Sun haɗa kansu waje ɗaya, kuma tare da cewa fa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yawa, ba tare suke ba, amma me yasa silan haɗin kansu? Damuwan shine wai dan su karfafi juna akan su yaƙi Ahlus sunna. Damuwan su kenan. Eh, yawa, to yanzu da abun ya gagara tsakanin su kuma sai aka dangana da coci, aka je neman gudumawa wajen arna, a wajen kafirai. To yanzu kai dan Qur'ani zalla, tsakani da Allah, yaya za ka yi da ayoyin da Allah yake jan hankalinmu? Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ya za ka yi da waɗannan ayoyin? Ka ce kai dan Qur'ani ne, bayan gashi kuma Allah yana cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wal ladina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'un. In dai kai masoyin Allah ne, Allah ya ce to masoyanka Allah da manzansa da masu imanin da suke sallah. To yanzu shi dan Qur'ani zalla ya ce ya haɗa kai da sauran ne saboda su Muhammadawa ne, masoya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi fa Kirista fa na farko ya ce manzancin manzan Allah ma ƙarya ne. Ya fa ce manzancin manzan Allah ma ƙarya ne. Kai kuma kana da Muhammadu Rasulullahi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka shi maganganun sa, aqidar sa fa ta ƙaryata Muhammadu Rasulullahi ne, amma kuma wai ka haɗa kai da shi, wai za a yi wani kwamiti za ta tafi wa'azi a dinga tafiya tare. Saboda haka Kirista ya hau minbari yayi wa'azi, musulmi ma su hau minbari su yi wa'azi. To me aka yi kenan? Kuma abin da yake yawan gaya wa mutane, in ka ɗauki shi wannan musamman masussuka, ‘yan bid'a suna son shi saboda yana faɗa da Ahlus sunna. ‘Yan ɗariƙan Tijjaniya suna son shi, dalilin son shi saboda yana faɗa da Ahlus sunna. ‘Yan ɗariƙan Qadiriyya haka, ‘yan shi'a haka. Mu kuma Ahlus sunna muna ƙin shi saboda yana faɗa da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko a nan aka tsaya, kaga wannan su kwashi babban rabo. Mu ne dalilin kin shi da muke yi? Saboda yana kin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma me dalilin son shi da suke yi? Saboda su taya shi kin waɗanda suke kin shi dan yana kin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko ai daga nan zaka gane mun kwashi babban rabo, mun kwashi babban rabo. Saboda haka miyagun aqidun ga sunan birjik masu tarin yawa. Kuma wallahi in dai zaka yi aiki da Qur'ani zalla, to halaka kawai zaka yi, halaka kawai zaka yi. Tambaya kawai zaka yi ma dan Qur'ani zalla: hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Tambaya, wace ce salatul wusta? Wace ce salatul wusta? Ba mamaki ka ce sallah kaza. To tambaya, ai baka tsira bayi, ka sake faɗi rami. In ka ce sallah kaza, tambayin da da'a maka ita ce ita sallan kaza, kaddara ka ce sallar la'asar, wace aya ta kira ta da sallar la'asar? Ina aya? Na biyu kuma shine, a wace aya aka jero su guda biyar a jere har la'asar ta zama ta tsakiya? Ina wannan karatun yake? To inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Watanni guda 12 da Allah ya ce su ne watanni a wajen Allah, wai ma wasu watanni ne tukunna? Muharram, Safar, Rabiul Awwal ko January, February, March? Wanne? To ba mamaki ka ce Qur'ani da Larabci ya sauka, da watannin Larabci ake magana. To wanne ne minha arba'atun hurum a ciki? Wanne ne minha arba'atun hurum? Ina aya ta lissafo su? Yawa, ina aya ta lissafo su? Sannan ka ɗauki shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kaga an kira wata Ramadan ko? To a wata na nawa take? In na ga dama yanzu dan iya cewa ana gama Rabiul Awwal ne Ramadan din ya ta kama. To ya zaka yi da ni? Babu yadda zaka yi da ni. Sannan in zaka yi sallah a matsayinka na dan Qur'ani zalla, dan Allah ka samu mana inda kabbaran harama ta zo, inda kabbaran harama. Sannan wani hoton shi da ake nunawa yana gaba yana jan sallah, sauran suna baya. A wace aya aka ce liman ya shiga bai gaba da sallah? Kawai cewa aka yi warka Umar raki, in kawai a haɗu a yi sallah tare, ba inda aka ce wani yayi gaba.
Kuma an yi ruku ma ya ce a dago.
Yawa, in an yi rukun wace ka dago? Eh, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, ina warfa'u yake? Wace ka dago? To idan ka yi sujjada, wa ya ce wajlisu? Ina wajlisu take a Qur'ani? Wa ya ce ka zauna a sallah? Naka in da ka yi Qur'ani zalla, sallan ka daga ruku'u sai sujjada ka tashi ka tafi damuwanka. Ba kabbaran harama, ba karatun Fatiha, ba sallama, ba zaman tahiya, ba zama tsakanin sujjada guda biyu, babu. Kana yin ruku'u ta zalce zuwa sujjada, daga nan ka tashi ka kama gaba. Iya abin da zaka yi kenan. Adadin raka'o'in ma duk babu zuwa Qur'ani. Eh, shi yasa Allah ya saka ma Sheikh Abdullahi Balalau da alheri. Da jefa ƙalubale ce in kun isa ku kawo adadin raka'o'in Qur'ani, aka raka'o'in sallah a cikin Qur'ani. Da suka rasa yadda za su yi, sai shi dan gungu da ya fito sai ya ce ai mun san wanda ya koya ma ubanka addini. Eh. To kaga wannan yana daga cikin abin da suke fitar da mutane da shi. Hujja aka tambaye ka, ina ruwanka da wanda ya koya ma ubansa addini? Hujja aka tambaye ka sai ka kawo ka ce ga ayoyin nan. Kalas, shikenan. Amma babu hujjar sai zagi.
Babu hujjan sai zagi. Kuma shi wannan dan Qur'ani zallan masu suka su ai yan bid'a har yanzu sun kasa gane shi. Ina ga irin kacancana su da yayi, wallahi ko mu Ahlus sunna ba mu kacancana su ba haka ba. Irin yadda ya kacancana su. Amma wai sai yanzu da ya zo sai ce wai zagin da ya musu a da, wai kaman yaro ne yana ƙarami, uwarsa tana shayar da shi sai ya ciji mama, wai bayan ya girma sai ka soke shi da wannan cizon da ya mama. Saboda haka shi yanzu ya yarda lokacin, wai ya yarda shi mahaukaci ne lokacin, yasa ya dinga musu raddi. To wai a cikin bayanin sai yake cewa wai da yawan mu Ahlus sunna malaman mu ƴan ɗariƙa ne, iyayenmu ƴan ɗariƙa ne, amma yanzu mun zo muna zagin ɗariƙa. To yanzu sai mu bashi amsa a madadin waɗanda iyayensu ƴan ɗariƙa ne, ba mu a madadin mu ba. Duk muka nawa ba za ka ce yayin mai ɗariƙa ba ne. To tambayar da za mu yi maka a nan ita ce, wai tambayarsa da yake yi shine, to su waɗanda suka mutu malamanku da iyayenku cikin ƴan ɗariƙa, su ina ne matsayinsu? Sai mu ce ikon Allah, wallahi sai tambayar da Fir'auna yi. Annabi Musa yana gama wa'azi kawai Fir'auna ya ce masa to fa ma balul qurunil ula, sauran wanda suka wuce akan wannan addinin da muke kai, to su ya da kai da su? Sai ce da su qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadullu rabbi wa la yansa. Eh, Allah ne san da zai da su, ilimin su na wajen Allah. Yace wai duk yawan sun nan kana nufin wuta za su tafi? Allah ya ji kan Malam Kabiru Gombe ba da ya mutu ba. Yace Allah ne kake ganin bai da mala'ikun da za su kamo su su kai su wuta, ko wutan jahannama ne ba za ta ɗauke su ba? Wanda kake tunani a ciki? Babu ko ɗaya. Eh, to kaga wannan na biyu kuma shine bayanin cewa wai mafiya yawan yan izala, wai auren iyayen mafiya yawa wai da salatul fati aka daura. To bari mu wakilci wanda aka daura auren iyayensu da salatul fati din, mu ba su amsa. Tambaya ita ce, ka karanta tarihin sabon manzo Allah mafiya yawan su, Abubakar, Umar, Usman, Ali, kai ka hadda manzo Allah ma da kansa sallallahu alaihi wasallam, ba ya auri Khadija tun kafin a aiko shi a matsayin manzo ba? Lokacin musulunci bai zo ba, da me aka daura auren su? Wayannan sabon kaf da me aka daura musu aure? Da irin salatin jahiliya da shi aka daura auren. To bayan musulunci ya zo an ce a warware auren a sake? Ba ce a warware auren a sake ba. Saboda haka ba wai da me aka daura auren shine abu lura ba, bi mujalladil sigan na nema na baka na karɓa shine daurin auren. Duk sauran abin da aka yi hayaniya ne. Illa iyaka abin da aka karantar da mu kawai ayi addu'a ayi salati, wannan shine. Amma duk sauran jawaban duk ba su ba ne daurin auren. Daurin auren shine siga. Daurin auren shine siga. Na nema na karɓa, na baka na karɓa, ba shikenan ba, an gama daurin aure. To yanzu ya kai da auren sabai da aka daura musu a jahiliya, su ya kai da su? An ce a warware auren ne? Saboda haka kaddara ce ta sa waɗanda ma aka daura auren iyayensu da salatul fati din, to kaddara ce ta sa aka daura. To menene kuma yanzu kuma sun fahimci sunna? Su sabon da aka daura auren su mafiya yawa da salatin jahiliya, da suka musulunci zo ba su karɓa ba. Da suka karɓa sai suka ci gaba da wannan salatin na jahiliya, sai suka dawo irin na musulunci. Wannan shine. Saboda haka jama'a mu koma zuwa ga aqida tsantsa. Eh, din ka san Ahlus sunna, wai zaka ga mutum wai yana Ahlus sunna amma kaje yana ga maka ya kamata a sassauta wa'azi akan aqida, kuma da suna Ahlus sunna. Eh, to tambayin da za mu maka dan Allah shine, mu yanzu kaga mun zo muna daura gini ne akan foundation din da malaman mu suka yi a baya. To yanzu mu idan muka yi sakaci akan aqida muka shiru, dan Allah zafin da malamai suka yi a baya da dukan da suka sha da jifan da suka sha, ina matsayin su yake? A banza ya tashi muke nan, ba mu musu adalci ba, ba mu yi musu adalci ba. Tunda mu yanzu mun iso lokacin da zaka faɗa ba za a jefe ka ba, zaka faɗa ba za a buge ka ba, eh, zaka faɗa ba wanda zai damu da kai. Amma su ne da za su je wa'azi a daki mutum a sumar da shi. Ka gani dai kan da yanzu ban ga dalilin da zai sa je wa'azi na da a sumar da ni. In ka rantsa da Allah sai ka tafi hanya wuta, ba sai barka ka kama hanya ba. Wanda suke da jin wa'azi na a mu kare da su, ba shikenan ba. Saboda haka malamai sun yi ijtihadi, dan Allah mu dawo kan karatun aqidan nan tsantsa zuwa bango, daga bango zuwa bango. Duk inda ka ji ana maka wa'azi akan aqida, wallahi su ake a taimake ka, ana so a raba ka da wahala ne. Dan in baka gane aqida ba, wahalan banza za ka yi ta sha, za ka yi ta shan wahalan banza ne a banza da wufi. Dan aqidan Ahlus sunna ita ce a fili, wanda duk maganan da aka yi za a buɗe maka littafi a ce maka Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Amma duk sauran aqidu gaba ɗaya da an tafi an tafi an tafi an ce maka magana, in ka ce me dalili sai a ce maka ga malam wani ya ce. Eh, magana Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah at-Tabiya da ya ce mini qubhal liman nabadha al-kitaba wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtal. Yayi watsi da Qur'ani, aka ce ina hujja, sai ya ce to ai malam wani ya ce. Kaga wannan kuma ba hujja bace. To Ahlus sunna su ne waɗanda duk abin da suka yi to za su ce maka ga hujja nan a Qur'ani, ga hujja nan a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma komai ya bayyana a fili. Wa alallahi qasdus sabil. Allah yayi alkawarin zai bayyana ma kowa hanya madaidaiciya. Haka mu dawo zuwa ga karatun aqida.
Mu riƙe karatun aqidan nan, mu karanci aqidar Ahlus sunna, mu fahimce ta fahimta mai kyau, mu ɗaura ƴaƴanmu akai. Eh wallahi, wallahi abun farin ciki ne, raina ya mun fari sosai da naga bayan malam yanzu sai naga ƴaƴansa a zaune a gaba. Wallahi wannan abun farin ciki ne, abun farin ciki ne. Din akwai abun ban haushi, malami na ta karantarwa ta karantarwa, iyalansa ba su gane aqida ba. Abun bakin ciki ne, kai kana can mutum dubu kaza a waje sun fahimci tauhidi saboda kai, nan gidanka kuma da iyalanka da matanka da ƴaƴanka sun shirka a cikin ayyukansu. Yau to me kai kenan? Aikin banza. Allah kuma cewa yi wa anzir ashira ta kan aqrabi, in zaka yi wa'azi ka fara da ƴan uwanka na kusa. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Mallam yana ƙoƙarin rubuta mun lokaci. To ba sai ya rubuta mana sai. Eh. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والله اعلم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
To alhamdulillah, ba na gaya muku za a sussuka masussuka ba. To tun daga nan duniya za a fara sussuka shi wallahi, kafin a je lahira insha Allah ta'ala. Ai wallahi sun taro match din da ba su da defender. Ka san ka taro match babu defendu, to za ka sha sha billahi lazi. Kaca kaca za a yi ma, ba gola ba defender, kuma ka taro match kuma home advantage. Baba Noyar, home advantage, ga home advantage, ga baka da defendu, ga golanka kuma ba ƙwararre ba ne, kuma ka tafi garin wasu suna da home advantage, kaga ai an gama da kai billahi lazi. To shi ne abin da su masu suka taro. Saboda haka gaskiyar magana, kaga wannan tauhidin da wannan aqidar da ake karantar da mu, wallahi mu yi ƙoƙari mu rungume ta. Kun san abin da ya tseratar da mu fa ba mu fada cikin wannan hayaniyar ba, wallahi karatun da ake ɗin nan. In damuwa muna zaune kamar waɗancan, to mu ma fusgar mu za a yi. Ba kwa ganin hayaniyar Boko Haram ta zo ta tafi ta bar mu, ko ba haka ba ne malam Kabiru? Wallahi da ba ma karatu da da yawan ma'anan yan Boko Haram. Kaga ne malam Abdul Mannan, duk da yan Boko Haram. Saboda in ka zauna baka karatu, baka zuwa inda ake karatu, baka fahimtar aqidar magabata, to lalle duk hayaniyar da ta taso wallahi ta ja kafarka. Yanzu ba kwa gani, yanzu akwai waɗanda ba ɗaliban arziki ba ne, ba su da dama, suna da mugun nufi game da sunna da masu yin ta. Yanzu ga hina sun biye wasu masussuka. Ku je ku gani in mun yi magana mun ɗora yadda suke banko ashar suke zage-zage. Ba fa hujja fa, sai zagi kawai. Saboda me? Saboda ba karatu suke ba, ba sa zuwa majalisin karatu, ba su ma ba wa karatun da suke yi din muhimmanci ba in ma suna yi. Saboda haka akwai tambayoyi, iya waɗannan tambayoyin da Malam Abdulmannan ya yi wa masu suka, wallahi bai isa ya ba da amsar su ba. Allah yanzu ba Allah madaukakin sarki ya ce fa atazilun nisaa fil mahidi ba, ku nisanci mata a lokacin da suke jinin al'ada. Idan ka samu ɗan ƙalaƙato, idan matarsa tana jinin al'ada, shin yana kwana ɗaki ɗaya da ita, kan gado ɗaya da ita, saduwa ne da ita kawai baya yi, ko kuma a'a me yake faruwa? Amsar da zai baka shine lalle suna kwana gida ɗaya ɗaki ɗaya. To a ka'idar wannan ayar kuma, in dai ita ne za ka yi aiki da ita zalla babu sunnar Annabi Muhammadu, to idan matarka tana jinin al'ada sai dai ka bar garin ko ka bar anguwar, mafi karanci shi ne ka bar gida. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhar, sai Allah ya ce me? Fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayar ka game da haila, game da jinin al'ada, ka ce musu kazanta ne, cuta ne, ku nisanci mata a lokacin da suke jinin al'ada. Da Allah akwai dan kalakatan da yake nisantar matarsa ko ya nisanci gidansa? Kaga a nan ma ya aiki da sunnar Manzon Allah, amma bai sani ba da ke gauraka ne. Saboda haka abubuwa ne ga sunan ga kamar su, suna tafiya akan keken bera, wasunsu sun gane bisa kan zuciya. Kaga da dan gungu da masussuka, na rantse muku da Allah sun san wannan aqida da suke gaba ita ce aqidar manzon Allah ba, ba ta ita ne aqidar sahabbai, musamman dan gungu. Me yasa muka ce musamman dan gungu? Saboda shi dan gungu farko babu malamin sunna da yake da zafi akan sunna ma kamar shi. Mutumin nan an je wa'azi, in kowa yana bacci, daga an je dan gungu zai fara. Ta bakin na malam Albani ya ce wani abokin mu daga kan roka kawai muka je ya faɗo fa, ka ce wani ya dai lafiya? Yace ai wallahi ba bacci nake ba, jira kawai nake dan gungu ya fara wa'azi. Saboda tsabar yadda shi yasa wallahi mu dinga addu'a fa yadda muka fara lafiya Allah ya sa mu gama lafiya. Yadda muka fara lafiya Allah ya sa mu gama lafiya fa. Saboda in Allah ya jarrabu bawa, wallahi kana kan tafarki sai wani shedani Ya zo ya fusge ka, wallahi sai ka watsar da duk alherin ka dawo kan sharri. Allah ka tsare mu daga irin wannan musiba, malam. Saboda haka Malam Abdulmannan, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. Bari mu kira Malam Abubakar Albani, shi zai cike ce mana sauran zaran mu da yan kalmomin, sannan sai mu addu'a kuma sai ayi sallah insha Allah. Malam Abubakar, bismillah. Masha Allah.
إياكم يا شيخ. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da cin lokaci mai tsawo ba, malamanmu sun gabatar mana da bayanai wanda suke shakundum, musamman akan abin da ya shafi janibi mafi girma wanda ya kamata dukkanin musulmi ya fahimce shi, shine janibin da ya shafi aƙida da tauhidi, wanda wannan janibi ba yana buƙatan a ɗaga ƙafa ba ne a kansa, kuma baya buƙatan a samu tazarar lokaci ba a tattauna shi. Dukkanin wani karatu da za a yi a duniya ya amfani bawa, to babu karatu mafi amfanarwa a duniya irin tauhidi. Sannan kuma amfaninsa ba iya duniya ba, har a lahira, in babu shi lahira ta ɓaci. Duk yadda za a yi a karantar da kai duniyanka ta yi kyau, in dai za a samu matsala a tauhidinka a je lahira, to wallahi ka samu matsala, duk karatun da kai aikin banza ne. Saboda a can ne ranan da masu tauhidi suke gane darajar tauhidinsu. A duniya daman sun kasance su ne ‘yan kaɗan, su ne kuma waɗanda suke ake ganin su baƙi. Manzo Allah kuma ya ce faquba lil ghuraba. Da haka madalla da wa'innan baƙin. Da haka ka tsaya akan wannan tafarki na tauhidi, ka bi Allah ka gama da duniya lafiya, lahiran ka ta yi kyau. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Jiya ma ya karanta wannan a huɗu ba. Abu na da zan tattauna ko zan yi magana a kansa guda ɗaya zuwa biyu sai in yi addu'a insha Allah, shine mu sani cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shari'ar musulunci, ina ga babu abin da za a fahimtar da al'umma mafi girma a wannan lokaci irin wannan abin, domin yana nan yana ta shiga cikin zukatan mutane masu raunin ilimi. Ana ta tafiya da tunaninsu ko ba komai, tunda dai Allah ya jarrabe mu da midiya a yau, shubuhan nan sai ta shiga ɗakinka, sai ka ji ta. In baka samu baka rabu da malaman sunna suna warware ta ba, to tabbas za a sa maka wani shakka a cikin me, a cikin aƙidarka ko a cikin tauhidinka, musamman masu ƙarancin ilimi da bincike. Mafi girma ka sani ka'ida ce, babu yadda za a yi Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 23 yana kira zuwa ga Allah, kuma ka yi tsammanin in Allah ya masa wahayi na Alƙur'ani ya zo ya karanta masa habbai, masu haddacewa suka haddace, masu rubutawa suka rubuta, Annabi sai ya gumda bakinsa ba ƙarin bayani. Ina ga wannan ko a gidanka ne ka san cewa dai tabbas ba kai wa iyalanka abin da ya habata ba. A ce yau ka zo da doka kawai ka ce kada a yi kaza, to ko ba komai za su so su ji me yasa, ko kuma su ji ƙarin bayani akan abun. To ka ce wai Allah ya turo Annabi da Qur'ani, kuma wai Annabi bare iya cewa komai akan abin da Allah ya turo shi da shi ba. Ka fahimci wannan, kakan hankali ma ba zai ɗauka ba. Da Allah ya turo shi ya ce, ma'ana ya zo aka turo masa mala'ika Jibrilu ya koya mai Qur'ani. Da mala'ikan ya koyi, ma'ana ya koya wa Annabi Qur'ani, tunda shine malamin sa ko ayoyi suna nan da yawa ba sai mun kawo su ba. Da ya gama koya, Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu me fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina me. A can kuma sai Allah ya ce masa to ya ayyuhan nabiyyu, ma'ana ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Da ya gama wannan ya isar da risalar, a ɗayar ayan kuma sai Allah ya ce masa bai yayi bayani akan wannan risala din da ya zo da ita. Menene ayan nan? Litubayyana linnasi, ka'idar litubayyana lin, menene farkon ayan? Wa anzalna ilayka dhikra. Menene azzikr a nan? Qur'ani ne. Sai Allah ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, domin ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar masa. Ashe kenan Annabi shine mai bayanin abin da ya sauko daga gurin Allah na Qur'ani.
To kaga bayanin annabi kuma ita ce sunna, saboda ba yadda za a yi yayi bayani kuma ba a naɗe shi aka kawo wa 'yan baya ba, domin shi annabin annabi ne na dukkanin al'umma, har duniya ta naɗe babu wani annabi bayansa. Kaga kenan ana buƙatar bayaninsa. Kuma duk ayoyin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi, ma'ana aka masa wahayinsa ya karanta masa habbai, sai suka yi kuskuren fahimtarsa, ma'ana fahimtar wannan saƙon, annabi shine ya tsayi wajen yi musu bayani dan ka gane shine mai bayani. Mu ɗau misali guda ɗaya. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayan alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sai ce ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. To wannan ayan shaqqa zalika alal mu'mini, sai yawa mutane ma'ana fahimtar sai musu tsanani, har suka ce to ai ayyuna lam yadhlim nafsahu, waye cikin mu baya zaluntan kansa? Annabi sai ce laysat kama taquluna, ba fa irin abin da kuke fahimta ba ne fa, ana nufin shirka ne. Alam tasma'u ila qawli Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya me la tushrik billah inna shirka lame la zulmun azim. Ashe kenan ana buƙatar bayanin manzo Allah kafin a fahimci Qur'ani. Sannan da Allah ya turo shi, malaman tauhidi da aqida suka ce duk wanda ya shaida annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to abu huɗu ya hau kansa. Na farko ta'atuhu fi ma me amara, to inda ba umurnin yaushe za a ce a masa da'a? Kuma me umurni shine sunna. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, ashe yayi bayani, dan haka dole a gasa tashi cikin abin da ya ba da labari. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ashe yayi magana tunda yayi hani kuma yayi me tsawatar. Ashe kenan duk wannan sunnarsa ce. Sannan wa Allah yu'badallaha illa bima me, sai da abin da ya shar'anta. Ashe annabi na shar'antawa. Jama'a mun fahimci magana? Kuma ka sani duk abin da ya zo a sunnan annabi na shari'a, ƙarfinsa wajen hujja daidai yake da Qur'ani. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Bara ma ka ce wai shi hadisai source of shari'a, ma'ana secondary source of shari'a ba ne, wallahi ba haka ba ne. Ko a Islamic studies wasu da sun haka suke fahimta, daga baya aka musu karan bawul cewa Qur'ani da sunna ba su ne primary source. Wasu malamai suna ƙara da ijma'i, shi yasa Dan Fodiyo ya rubuta littafin Wasiqatul Ikhwan litabyini dalilati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati, sai ya ce wal ijma'. Kaga wannan abu ukun bara ka taɓa fahimtar addini ba sai ka yarda da su. Alkitabu was sunna wal ijma', wa'innan su ne muttafaqun alayhi, an yi ittifaqi akan su ne. Al-mukhtalafu alayhi kuma su ne sauran ma'ana ainihin wato sources of shari'a, masadirut tashri', wa'inda ba wa'innan ba, to su ne aka yi saɓani akan su. Da haka kaga kenan wannan ya gwada maka cewa duk wanda zai zo ya ce maka wai Qur'ani zalla ya wadatu a yi addini da shi, to batar da mutane za a yi. A sanadiyan wannan ya kamata mutane su je su yi karatun aƙida a gaban malaman da suka santa. Kar ka yadda kana musulmi baka da malamin aqida. Malam ya faɗa mana a farkon karatunsa, Malam Abdul Mannan, cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi, inji mai ahlari. Tun muna yara ake haddatar da mu wannan abu. Ba yadda za a yi yau ka zo ka ce mana wai tasihu imani da shine a bar annabi da sahabbansa da hadisansa. Kuma mu fahimta ai an riga da fitarar Allah nan da ya fitirce mu akan da ta zanna. Allah kuma muna roƙonka ka tabbatar da mu akan wannan, sannan kuma ka kashe mu akan wannan, ka tashe mu akan wannan irin aƙidar, kuma Allah Ubangiji ka haɗa mu da manzon Allah sallama a haudinsa kafin mu shige aljanna. Wannan shine abin da ya kamata. Abu na ƙarshe jama'a shine kowa ya san wannan ka'idar. Al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Duk abin da zaka yi na ibada, kar ka fara sai ka jira ka ji umarni a kansa. Al'aslu fil ibada at-tawaqquf. Ka je gurin malamin kai ƙara maka wannan bayanin. Sannan al'aslu fil ashiya al-ibaha. Wannan mutane su gane, domin ana sa mutane shubha a nan. Sai ka ji an ce to ai wannan abun ba mu ji hadisi karar da ya hana shi ba, da haka za a yi. To ta nan bidiya take shigowa. To ka gane a aƙida da kuma abin da ya shafi ibada ba a buƙatan ka kawo naka ra'ayin, ka jira sai Allah ya ce annabi ya ce. Amma a rayuwance to bidiya abu ne mai kyau a rayuwa. Nan kam ka ga dama ƙirƙiro sabbi sabbin abubuwa na rayuwa. Nan kuma mai al'ibaha ne, ba wanda zai buƙaci sai an kawo masa ayan cin shinkafa sannan ya ci. Wannan baka buƙatar sai an kama aya. Amma kan ka ce sallan asubahi farilla ne kuma raka'an ta biyu ne, kana buƙatar aya ko hadisi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Allah Ubangiji ya mana gamdakatar, ya fahimtar da mu daidai. Hadha billahi tawfiq. Ni da dan ƙaramin dalibi a cikin su, shi yasa ba zan ɗau lokaci da yawa ba. Hadha billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bala Allah ya ƙara albarka a rayuwa da addini baki ɗaya.
Masha Allah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To da Allah yanzu ko waɗannan muka sawa masussuka a gaba, da Allah ba za su saka mana shi ba da Allah. Eh? Ai Allah mutanen su shafa kansu ruwa billahi lazi. Wato wai bansuro ne ya tafi barbara sai ya dawo da ciki. Shine abin da ya faru. Sun sa Malam Lawal Triumph a gaba suna so su kifar da sunna ta hanyar sa. Sai abin yanzu ya zama musu jangon kuma. Ai a nan na faɗa muku a nan. Ba na faɗa muku ba farkon rikicin da ya taso game da Malam Lawal, na ce muku na rantse da Allah rigima suka tono wa kansu ba su sani ba. Ba na faɗa a nan ba. Ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ta bakin na Rarara dodar ta tabbata. Wallahi wai su suna da jarumai 500. Shi ne wani ya ce mu ba jarumai 500 muke buƙata ba, malamai guda 15 kawai sun wadatar da mu. Wani jarumi, ah, mu ma an jaruman ne billahi lazi da ka ganin nan na ajiye aya da hadisin wallahi na fita na dan ya haka wallahi ba za ka iya tunkara inda nake ba. Eh, Allah ya sa mu dace. Malam Abubakar Albani Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da aljanna. Na sha faɗa muku cewa karatu yana gurin matasan nan. Yawwa, karatu yana gurin matasa. Saboda haka a je a yi karatu. Na rantsa da Allah ina tausaya wasu wallahi tallahi. Wallahi waɗannan yaran da kuke gani, kuna ganin su yan fici-fici, wani kamar iska za ta ɗauka, idan iska kura mai abin nan ta taso ta iya ɗauke shi. Wannan a nauyin jiki kan ba shi da nauyi, amma wallahi a gidan karatu sai ya buji-buji da kai, na rantsi da Allah. Saboda haka ma yan bid'a ku yi hankali da mu wallahi. Ku yi hankali da mu. Ku yi hankali da mu wallahi. Ku ba hankali. Yawa, ku ba hankali. Allah ya sa mu dace. Yawa, sako ya isa ya ko? Allah shi ne da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yan uwa, wannan dai kamar muqaddima ne ko gabatarwa ne na a sanar da cewa mun daddawo karatuttuka. Dan haka daga yau insha Allah ta'ala, duk da cewa ma ina da wata tafiyar har ilau, amma dai a ƙasar nan ne ba kuma nisa zan yi ba. Dan jiya ina gaya wani ai ina da wata yar tafiya, ya ce a'udhu billahi akramaka Allah, ko muna murna ka dawo za a ci gaba da abin nan kuma sannan ka ce zaka tafi. Nace a ina kusa, ba zai wuce kwana 3 zuwa 4 ba zan dawo insha Allah ta'ala. So in Allah yadda, amma dai ba yanzu ba ne, za mu sanar da ku lokacin tafiyar insha Allah. Amma dai for now muna sanarwa cewa mun dawo karatuttuka kuma za a ci gaba in Allah ya yarda. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya yafe mana. Malam Abdul Mannan da Malam Albani, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya ku da aljanna, Allah kuma ya ƙara muku ilimi mai amfani wanda zai amfanar da al'umma duniya da lahira. Wannan majalisi namu Allah ya ƙara masa albarka. Al'ummar mu da suke wannan majalisi wanda suke da bukatu na alkhairi, muna addu'a Allah ya biya kowa bukatunsa na alheri. Damuwoyi da ake ciki Allah ya yi mana. Kasar mu da jihar mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu sa Najeriya addu'a jama'a. Kasar nan akwai matsaloli wallahi. Maganganu da suke fitowa ba su da daɗi. Yanzu kun ga jiya ko shekaran jiya an ce a Trump ya sa Najeriya cikin jerin ƙasashen da wai kai, wato ƙasar nan malam, ƙasar nan zalunci yayi yawa, na rantsi da Allah. Ba dan muna da Allah ba da an gama da mu, na rantsi da Allah. Wallahi ba dan muna da Allah ba da sun gama da mu. Wai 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 Najeriya ce wai an sa ta cikin jerin ƙasashen da suke gallazawa Kiristoci. Duk iskancin da ake mana a ƙasar nan jama'a, duk iskancin da arnan ƙasar nan suke mana, wai yanzu abin ya juya kan wai mu ne muke cin mutuncinsu. Duk wani mulki da namu da ba namu ba in sun zo su ake taimaka, haka ne ko ba haka ba? Su su kashe mu, mutanen mu ma su sake kashe mu. Wai amma yanzu wai an juya, wai yanzu wai mu ne muke cin mutuncin Kiristoci, mu muke musu kisan gilla. Yanzu haka America ta yi declaring ɗinmu, don haka an sa za a yi ci gaba da bincike a kanmu, za a ɗauki mataki a kanmu. To irin wannan kayan bacin rai ne in yi yawa bayan mun ja aya kuma sai mu aika da wasu mizahid billahi lazi. Allah, wannan wani irin iskanci ne da abin takaici mana. Tsakani da Allah, duk abin da ake mana yanzu a ƙasa na wai kuma wai abin wai ya dawo kanmu. Wai mu ne wai yanzu wai aka yi declaring wai mu ne muke kashe arna, mu muke kashe kiristoci. Duk kashe mu da ake yi, kidnappers su kashe, yan ta'adda su kashe, Boko Haram su kashe, Jos a kashe mu. Ka duba irin taɓargazar da aka yi mana a garin Jos a cikin shekaru 2 zuwa 3 nan. Wannan sun taso maulidi an kashe su, can sun taso an je an tara hanya a kashe mutum 50, 60, 70. Wane ne ya taso yanzu kwanan nan binciken da aka yi a wani kisa da aka yi kwanakin baya, duk waɗanda aka binciko cewa wai su suka yi wai Fulani ne wai musulmi a nan Jos. To wai a haka wai yanzu kuma wai an sake likiliyarin ɗin wai mu muke kashe kiristoci. To Saboda haka in ba da muna da Allah ba, wallahi da sun kifar da mu mutanen nan. Da haka muna kai kukan mu gurin Allah, muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙwato wa musulunci ‘yancinsa a ƙasar nan ya Allah, da kuma a duniyan nan ya Allah. Mun sani cewa jarrabawa ce, jarrabawa ce. Duk lokacin da kaga kana addini sai kana samun matsaloli, kar ka ɗauka cewa Allah baya son ka ne. A'a, Allah yana yin haka ne don ya tabbatar da kai ɗin nan da gaske kake yi ko ba da gaske kake ba. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wa nabluwa akhbarakum. Za mu jarraba ku inji Allah, sai mun ga su waye da gaske suke yi. To don haka mu ɗauka wannan matsayin jarrabawa ne, amma wallahi duniyar musuluncin Najeriya tana cikin fitina da tashin hankali. Matsaloli ga sunan yanzu gashi ana ta magana cewa za a ƙara kuɗin mai, ko ma an ƙara. Domin ƙungiyar sai da mai sun ce in har aka sa wannan kaso 15 na haraji da ake cewa shugaban ƙasa ya saka, to ba su san mai ina zai tsaya ba. Dama yaya balantana kuma an zo an yi wannan, dama yaya ake lallabawa. To ga sunan fitintunu, amma ku jira mu in Allah yadda ba za mu bar waɗannan maganganu ba, dole sai mun sake saƙonni a kayi wallahi. Wannan dai kawai mun an karan ne, amma ƙasar tana buƙatar addu'o'i. Bala'in da ke fuskantar ƙasar ya wuce tunanin mutane, ya wuce tunani. Yanzu kuna ga kwanakin baya kamar yadda dai ake ta yatawa a social media, kuna gani zargin juyin mulki. Mutane da yawa ba san me ya faru akan wannan abun ba, amma bari dan haska muku kaɗan daga ciki. Akwai zarge-zarge da yawa game da zargin juyin mulkin nan. Wasu suna ganin eh da gaske ne an yi yunkurin juyin mulki, wasu kuma suna ganin wani setup ne ma aka shirya. Ta inda zaka gane akwai matsala shine waɗanda aka zo aka bawa ragamar harkokin tsaro daga cikin sojoji da wasu manyan hafsoshin soja, wasu mutane ne wanda suna can ƙasa, akwai manya a samansu. Wanda kuma ƙa'ida idan aka ɗauko a gidan sojan, aka ɗauko misali mutum yana janar, sai aka ɗauko wanda yake ƙasa da shi sai aka ba shugaban sojoji. To kun san me haka yake nufi? Eh? Na? Sauran duk za su yi ritaya ne, dan ba za su zo su zauna a ƙarƙashin wanda ke ƙasa da su ba. To ne ko nasu. Ina fata kuna fahimtar magana. Harka ce ta tsaro, ba komai za mu fito da fili ba. Ni ma dan bincike na je ne, kai ma sai ka je kai naka. Ko ba haka ba ne? Sannan cikin waɗanda aka kakkama cewa ana zargin su ne da yunkurin wannan abun, kamar yadda ake zargi, ka je ka bincika su waye suka fi yawa, namu ne ko nasu? Duk mamu ne ko malam baban Nuwaira? To shi yasa wannan ƙasar tamu jama'a tana buƙatar nazari, tana buƙatar hankalta da nazartar me ƙasar take ciki da kuma addu'a, amma abin ya wuce tunaninku. Sannan idan ya tabbata yunkurin juyin mulkin nan, in ya tabbata da gaske ne cewa lalle wasu sun yi yunkurin a juyin mulki, to wannan abun me yake alanta mana? Kaga har yanzu ƙasar nan bata hau saitin da ma za a yi tunanin cewa za a yi kaza ba. Har yanzu a inda muke a nan muke tsaye, ba mu je ko ina ba wallahi. Jiya Malam Ahmad Muhammad Gombe na ga wani bidiyon sa yana tambaya, yana cewa to ma menene aka yi a ƙasar ma da har za a ce wai ana mulki a ƙasar? Kuma gaskiya ne. Da Allah jama'a, ruwa ne ya gyaru a ƙasar nan? Ko wuta ce ta gyaru? Ko mai ne ya samu? Ko asibiti da magunguna aka samu? Ko kuma menene wanda zaka ɗaga wanda yake kusa da talaka wanda za a ce wannan abun ya gyaru ya inganta kuma buƙata tana biya? Har yanzu a tsaye ake a guri ɗaya, babu inda aka gusa. Haka ne ko ba haka ba? To muna addu'a, Allah kai ne mai iyawa, Allah ka iyar mana. Allah kai ne mai bayarwa, Allah ka bamu. Allah muna roƙonka ne, ba za mu gajiya da roƙonka ba. Mun sani daga cikin dalilin da yasa har yau ba mu samu mafita ba shine mu ma da namu halayen, ko ba haka ba ne? Da namu irin kala halayen, muna kyashin junanmu, muna mugunta wa junanmu, ba ma ƙaunar junanmu, ba ma son junanmu. A lokuta mabambanta ma mu muke haɗa kai da wasu waɗanda ba mu ba a cutar da mu ɗin kuma har ilau. Haka ne ko ba haka ba? To yana daga cikin abin da ya jawo mana rashin ci gaba da rashin warwarewa cikin matsaloli. Wannan abun sai mun koma ga Allah kuma sai mun gyara. Allah ka gyara mana kuma Allah ka kawo mana mafita, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka sa aljanna da zama komar mu. Za mu dakata anan insha Allah ta'ala. Za a kira sallah yanzu sai abin nan. Akwai wacce ta rubuto ko wanda ya rubuto takarda cewa yana cikin buƙatar addu'a ƙwarai da gaske cikin wani hali da yake ciki.
Ina buƙatar Allah maɗaukakin sarki ya fitar da shi. Na biyu ma ya ce assalamu alaikum, ina neman addu'a malam, mahaifiyata ce ko ba ta da lafiya, a sa ta addu'a, na gode. To wannan shi ma mahaifiyarsa ne ba lafiya, muna addu'a Allah ya ba ta lafiya. Sannan abu na ƙarshe har ilau, ina godiya ga dukkanin wanda suka yi mana ta'aziyya da ma wanda ba samu suka mana ba ga rasuwar ƙanina Malam Muhammad Adahama. Allah ya saka musu da alkhairi, shi kuma Allah ya gafarta masa ya haɗa mu da shi a jannatul firdausi. Subhanahu wata'ala ya sa waɗannan halaye masu kyau da ake ambatawa a kansa su bi shi har cikin aljannar firdausi. Allah ya gafarta masa, mu kuma in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da kuma imani. Akwai marasa lafiyar a cikin mu nan waɗanda sun yi ta jinya, daga ciki akwai Malam Salihu, ni ban gan shi ma ko ya fita ne? Ya fita ko? Ok, ya je alwala. Malam Salihu ya yi ta fama da hatsari da yayi, wanda ya yi ta ciwon kafa, sai yau ne ya samu ma ya fara fitowa majalisi. Wani ikon Allah, tun da ya tafi mu ma sai ya zama an shiga wani yanayi, ban samu muka ci gaba da karatu ba kusan wata guda, sai yau muka dawo. To muna addu'a Allah ya bashi lafiya, sauran majinyatan mu duka Allah ya ba su lafiya, Allah ya yi musu. Malam Abdul Manan, Allah ya mai da ku gida lafiya. Na'am, ƙwarai da gaske. Akwai Malam Mustapha Gambo jama'a, Malama Mustapha Gambo Gombe, mai abin nan ɗaliban Qur'ani a nan jikin specialist. Na san dai an san shi, aminin babban malamin mu Malam Musa. An gane Malam Mustapha aiko. Malam Mustapha bai da lafiya serious. Ni an yi aikin ne ko za a yi ne? Ba a yi ba tukunna ko? To ana tunanin ma za a masa aiki a nan asibitin Gamman House. To muna addu'a subhanahu wata'ala in ya sa aikin shine mafita, to Allah ya sa a yi asa'a. Idan kuma rashin yin aikin shi ya fi alkhairi, to Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya yaye masa, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa kafara ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.